Littafin Gidan Gadara, littafi na bakwai. Littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya bani iko da dama, wadda ya nufe ni da karanta wannan ɗan littafi mai suna Gidan Gadara, littafi kashi na bakwai. Allah ka ƙara tsira da aminci da wasilci gabi ga shugaban halitta Muhammadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama. Bayan haka ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin masu sauraron mu a ko'ina suke a faɗin duniyar nan, tare da fatan alkhairi a gare su. Ba tare da ɓata lokaci ba zan wuce cikin labarin littafin Gidan Gadara don jin yadda za ta kaya, sai ku biyo ni. Hakan ne yasa take son ajiye mai aiki ko da ɗaya ce, domin ta riga ta sangarce ba za ta iya aiki da kanta ba. Don haka da ta samu Haule ta yi murna sosai, domin saboda baƙin hali irin nata da na gidanta ne sa babu mai shiga gidanta ko da ƙofar gidan ne. A ƙarshen littafi na shida dai, in ba ɗan Hamza ya manta ba, a nan muka kwana. To don haka nake cewa mu je zuwa a littafi na bakwai don jin yadda za ta kaya. Haule kuwa ta fara aiki ne tuƙuru, ta goge kicin, ta goge nan, ta goge tsaf. Bayan ta haɗa komai a ciki, ta wanke, ta goge, ta shirya abin gwanin ban sha'awa. Komai ya dawo kamar sabo, sai sheƙi yake ta yi. Ta nufo kicin ɗin nan, ta dawo ɓangaren ta, ta kwanta domin huta gajiya. Nan take ta kira wayan Ismail, ta ce masa na ga aikin nata suna da yawa, dama haka kicin ɗin da yake. Ismail ya ce babu masu mata aiki ne, ita kuma ba za ta iya ba, shi yasa tunda dai kin gyara shi shikenan. Amma ina so ki yi ta ƙoƙarin cusa kanki jikinta domin ki samu damar shiga kowane ɗaki na cikin gida. Ni kuma zan yi ƙoƙarin janye hankalinta ta tafi wata ƙasa kafin ta dawo, sai mu gama komai. Insha Allahu abin da nake so da ke kenan. Ta ce to babu laifi. Bayan sun gama waya ne ta yi kwanciyar ta, sai bacci ya ɗauke ta. Hajiya Bilki na fitowa daga ɗakin ta, ta nufi kicin domin ta ɗora abincin dare, kasancewar yamma ta idan haka tana shiga kicin ɗin. Ai kuwa tana shiga da ta gan shi haka ko ina ya dawo sabo daldal, komai na kicin ɗin ya dawo fes fes. Tana ganin haka farin ciki ya kama ta da nishaɗi. Da kanta ta rufe kicin ɗin nan, ta nufi ɓangaren su masu aiki. Ta shiga ɗakin da ta kai Haule tana cewa, ‘yar nan gaskiya kin yi ƙoƙari, duk wannan aiki ke kaɗai? To na gode sosai, kin taimake ni, wallahi kina da tsafta. Ai ko masu aiki na na dama ba su da tsaftar da kike da ita. Haba, na ji daɗi sosai. Haule ta yi murmushi ta ce ni ma ina da aiki Hajiya. Ai dama sai dai ba a yi niyya ba, amma albashi na yana da tsoka, domin ni ana biya na albashi da kauri. Hajiya Bilki ta ce to nawa ake biyan ki salari duk wata? Ta ce 15,000 ne. Hajiya Bilki ta yi dariya sosai sannan ta ce shi ne wai mai tsada? Wannan albashin naki babu abin da ya fi komai sauƙi a gare mu. Zo mu je in ba ki gaji ba ki ga yadda ake girki. Ina fata dai kin iya girki. Ta ce na iya girki kala kala, kowane kala kike so in miki. To shikenan, zo mu je kicin ɗin, ba abin da mu je kicin ɗin, abin da kike so son girkawa sai ki girka in gani. Suka nufi kicin ɗin nan, ta shiga ta ga Hajiya Haule ta dawo falo tana cewa gobe kuma gyaran falo za ki yi mini da ɗakina, domin kuwa ko ina ya ƙura. Haule na kicin tana ta sheƙa girki ne, ƙamshi ne ya burbuɗe falon nan har ciki. A lokacin da Nura ya shigo, ya fito daga ɗakin bacci kenan, yana mai yunwar yamma ne ta kama shi. Sai kawai ya taso ya fito yana dube-dube, jin ƙamshin nan da ke tasowa a kicin ya ƙara masa sauƙi shauƙin son cin abinci. Ya ce da Hajiya Bilki, Mom, menene kike girka mana a gidan ne na wani ƙamshi ke tasowa haka? Hajiya Bilki ta ce ba ni nake yi ba, baƙuwar nan ne take aiki. Ka san Larabawa ta yi wa aiki, dole ta iya girke-girke kala-kala. Amma kakata ta yanke saƙa tun da na samu wannan yarinya. Nura ya ɗan yi dam domin shi yarinyar nan bata masa ba. Ransa bai kwanta da ita ba, gani yake kamar akwai wani lauje cikin naɗi, don haka sai yake aminta da ita. Bayan ya zauna ne yake cewa, Mom, ni wallahi san ban yarda ba, ina ganin akwai matsala game da zuwan yarinyar nan. Kina ganin su nan ba za su iya haɗa baki da ita su domin su turo ta ta zo ta cuce mu ba. Kina ganin wannan yarinya kin san ba ta da gaskiya. Hajiya Bilki ta ce cikin faɗa, kai ni fa bana son shashanci, kai wallahi ka fiye zargi. Wanne iri ne?
Abin da su danko za su yi har ma su turo ta. Wannan yarinya kaga ta yi kama da irinsu ne, yarinya ce mai hankali da nutsuwa, kazalika kuma tana da tsoron Allah. Ka dube ta da kyau ka gani fa, kai dai tsoro ne da zargi suka shiga ranka, kada kuma kai zargin za ta cutar da kai. In ta ja tsaki ta kira sunanta da cewa Haule. Haule ta ce na'am. Ta ce yauwa, dama abin da yasa na yi kiran ki, ina so idan kin gama girkin nan ki je ki ajiye mana shi a dining table, sai kuma ki ɗauki naki ki je ɗakin ki, kin ji ko? Haule cikin girmamawa ta ce to. To Hajiya, na gode. Ta miƙe ta koma ciki. Hajiya ta sake kiranta ta ce au, baki ga Nura bane, baki gaishe shi ba? Haule ta waiga ta kalli Nura ta yi murmushi ta ce Hajiya, na ga kamar baya so na masa magana ne, na yi ina ganin yana ɓata rai, kin san wani idan yana cikin damuwa baya so a kula shi, shi yasa na ƙyale shi ya huta. Hajiya Bilki ta ce haka ne, babu wata damuwan da take damunsa, ke ce baya so kawai na ɗauke ki aiki, ni kuma na riga na amince da ke domin na yaba da hankalinki da aikinki. Haule na jin haka sai kawai ta yi murmushi sai ta ce mama, ya dace na tafi tun da bai aminta da ni ba, kin ga babu daɗi, gobe insha Allahu zan tafi, yanzu ma dan dare ya fara ne shi yasa ba zan fita ba. Hajiya Bilki na jin haka sai cewa ta yi kada ki damu ki ƙyale shi, ai ba shi da saurin sabo ne, shi yasa a hankali za ku saba, ni dai na ji daɗin aikin ki sosai. Haule ta ce wallahi ni dai zan iya tafiya, dan masu gida ya ce mai aiki bata masa ba, kin ga ba yadda za a yi, akwai takura sosai, gara dai na tafi. Hajiya ta ce ki rabu da shi, na ga miki haka yake inda ya Nura ne, babu wani abin da yake burge shi. Haule ta ce shi kenan, shi kuma haka yake, to Allah ya kyauta. Ta shige kicin ta soma kwaso kayan abinci tana shirya musu a dining table, sai bayan da ta gama tsaf sannan ta ɗauki nata ta nufi ɗakinta da shi. Bayan da suka zauna zaman cin abinci kenan, Nura har santi yake zubawa don daɗin abinci. Ba wani abu ne ta dafa ba illa jalof ɗin shinkafa ce da ta haɗa da kayan ƙamshi da naman rago, sai kuma coleslaw, sai kuma farfesun naman kaza da ta haɗa musu lemun kankana da gwanda, shi kenan fa ta kawo musu. Amma daɗin abincin nan da suke ji kamar zai tsinke kunne. Duk wannan girkin Haule ta koye su ne a wajen Raudat, domin ko Raudat ce ta koya mata. A da bata iya komai ba, sai da mum ta ce ta koya musu za ta samu lada, domin kuwa ba su iya ba. Idan kuma aka yi abu ka koya ba wani laifi. Raudat ta amince ta koya musu yadda ake haɗa girki mai daɗi, domin kuwa cewar momi momi ne. Sai da ta sha mita a bayan idanunta saboda ta san rashin mutuncinsu, musamman ma na Haule wadda take mara mutunci. Haka ta zauna ta tsara musu komai, yau da gobe har suka iya haka. Wannan shine abin da ya faru ya gudana tsakanin Raudat da Haule a wajen koyon girki. A gefe guda kuwa na ci gaba da labarinmu. Kan batun bai isa ba ne mala. Na san dai yawan bacci. A ci gaba da labarinmu na littafin Gidan Gadara ko sai dai in ce a yi mini uzuri na wannan ɗan abin da ya faru, saboda ban ma an kare da hakan yake ba har na tsawon wani ɗan lokaci. Bayan da gari ya waye, Haule ne ta sake musu abin kare wadda doya ce da kwai ta yi musu, ta yi ƙosan dankali, sannan ta zo ta dafa musu ruwan shayi. Har ta gama ta tsaftace wajen, ta je ta jera musu komai gwanin tsafta. Bayan sun gama karyawa ne ta zo ta kwashe kayan. Lokacin da ita ma ta karya sai da ta ce da su, Maman Nura, yana da kyau in gyara miki falon nan domin ya yi ƙura saboda dan baƙi. Hajiya Bilki ta murmushi ta ce haka ne, ko da yake ni bana baƙi, amma duk da haka ai ni zan zauna a cikin tsafta zai fi, tunda ni ma ba zan iya ba ne kawai, ko za ki gyara har ma da ɗakuna, a hankali za ki gyara mini. Ta ce to ba damuwa. Nan take ta soma aikin gyaran falo, goge nan goge can, har sai da ta gama ko ina yayi tas tas. Sannan ta ce da Hajiya, wannan kafet ɗin kuma ya dace a kai shi wurin masu wankin mota su wanke miki, labulaye kuma ni da kaina zan wanke miki su. Hajiya Bilki ta ce za ki iya kuwa? Dan tun da aka saka labulayen nan shekara 2 kenan yanzu ba a cire su ba.
Ta ce, "Zan iya, kada ki damu, ke dai ki bari kawai ki kallo." Ta saluɓe labulayen nan guda takwas, ta je ta jiƙa su suka jiku, ta soma wanki, sai da ta gama tas kamar wani namiji, namijin ma ba kowa ba, banda irin su wane kam. Sannan ta shanya, ta dawo ta ɗora musu abincin rana. Sai da ta gama sannan ta goma ta ajiye, ta ce, "Na ɗakunan kuma sai gobe." Hajiya ta ce, "To ba damuwa, Allah ya kai mu, kin yi ƙoƙari ai." Sannan ta gama abincin rana da ta ɗauko dutsen guga ta goge su tas-tas da ayon ta mayar da su. Wannan kenan a littafin Gidan Gadara. Har yanzu dai Ismail bai san cewa Raudat ciki gare ta ba, tunda dai suka da daga asibiti yake ta kyararta, ita ma take ta hantaransa da harara. Shi kuwa baya ma son yawun da take tarawa a baki, ita kuma ba ta son faɗan da yake mata, hakan yasa ba su shiri. Don haka ne suke ta haurawa junansu har ya zamana daga shi sai ita a ɗaki, amma babu mai yi ma wani magana. Idan ya shigo sai ya wuce gado ya yi kwanciyarsa. To ita babu inda take zuwa saboda kasala, sai dai ta yi ta kwanciyanta bisa kafet ko abin sallah. Shi kuma yana jinta yana ganinta baya magana, saboda wannan langwabewar da take haushi ma yake bashi. Baya son tana tara yawo a bakinta, baya son ta dinga yawan kwanciya, dan ya ce ƙazanta ne da lalaci kawai. Ba ta ce masa komai, domin tun da aka tabbatar mata da cewa tana da juna biyu shikenan sai ya yi saranda, domin kuwa ba ta da ta cewa. Haka al'amarin ya kasance a gare su, shi yasa ya sa ta tayi laushi, domin ta san ta gama da ta gama tun da dai har ta samu juna biyu. Ta yi kukan baƙin ciki amma a ɓoye, ko a wajen su momi ma ba ta shiga. Ko da yake Alhaji Hamisu baya nan, saboda Alhaji Hamisu yanzu baya zama, domin ya san babu mai ganinsa a cikin yaran Hajiya Bilki, tun da dai duk an kama su. Ita kuwa Nura baya yawo, inda ita da Nura duka ba yawo suke ba, domin Nura ba shi da abokan da za su goya masa baya har ya yi shaiɗancinsa, wato ɗan ta'addan uwarsa. Gashi ba shi da wani aboki bare kuma amini, tun da dai ba su yarda da kowa. Haka yake. To a halin yanzu ma wa zai yarda da su bayan an riga an san su? Duk inda suka gifta kuwa mutuwa ake ce sai gudu. Kuɗi kuwa ya jawo sun canja musu hali, domin kowa idan ka gani ba haihuwarsa aka da mugun hali ba, sai dai a koya masa. Unguwa kam dai har yanzu mamakin su ake yi, domin shiru a 'yan kwanakin nan, babu su babu ɗuriyarsu, har an fara zaton ko ba su gari ne, domin idan suna nan hayaƙi kaɗai baya ɓuya a gidan. Sai dai masu unguwa sai da suka haɗu da masu gari suka haɗa aka yi mitin, suka haɗa kan matasa akan ta'addancin 'yan gidan Gadara. An kafa wani kwamiti ne na matasa wadda aka ba su aminci da goyon baya 100% da haɗin kai cewa duk inda suka ga 'yan gidan Gadara da zaran za su yi ta'addanci to su far musu, kada su raga musu. An shirya hakan, kowa a shirye yake akan wannan ƙuduri. Sai dai kuwa kwana biyu babu su babu ɗuriyarsu, ba su san Ismail ma ya riga su ba. Ya shiga cikinsu yana ta musu kisan mummuke, san ba su sani ba, kafin su ankara kuwa ya musu illa. Ismail ya shigo ɗakinsa da misalin ƙarfe 8 na safe da kofin shayi a hannunsa ɗaya, sannan hannu ɗaya da faranti da soyayyen dankali da ƙwai, sai bula ƙamshi yake yi. Ya zauna yana ci. Ya fara zai ci kenan, yana zama sai kuwa ƙamshin ƙwannan ya ɗauki hanci. Raudat ta yi wani irin tashin goron zabi, ta miƙe sai tana kiran Ismail, "Ka fita daga ɗakin nan don girman Allah, wallahi bana son warin ƙwannan, da gaske nake yi maka, ka tashi ka fita." Ya kalle ta a sheƙe ce, "Yau kuma wani sabon iyayi da iskanci ne ya motsa haka da zaki ce min wai baki son wannan warin kwan? Wa ya fi ki cin kwai a gidan nan gaba ɗaya? Da safe ki ci, da rana ki ci, sau biyar kike cin kwai a rana, kuma dare ma sai kin ci kafin ki kwanta bacci." Ta galla masa harara cikin fushi ta ce, "Yanzu bana so in ci ne, ka tashi ka fita da shi. Na ce maka bana so, bana so." Murmushi ya ce, "Haba yar nan, ni fa da kika gani ba mai fidda ni daga ɗakin nan, gara ma kawai ki fita na faɗa miki." Cikin fushi ta ce, "Yayi kyau." Ta fice ta nufi falon momi, ta same ta a zaune, da yake idanunta a rufe ne bata lura da surukin nata ba, wai surukar nata ba. Sai kawai ta faɗo cinyar Hajiya Fatima ta sa kuka tare da cewa, "Kin ga momi, ya ki ma Ismail faɗa, na ce mishi bana son warin ƙwai soyayya, sai dai ya kai ni ya yi ta damuna da shi, sai da ya sa na fita daga ɗakin tukunna." Momi ta miƙe, Alhaji Hamisu ma ya tashi, saboda gaba ɗaya sun haɗa baki suka ce yana ɗakin.
Sai a wannan lokaci ne ta lura da Alhaji yana wurin ma ta ce, "Eh, yana ciki Daddy. Ni kuma bana son ƙamshin ƙwannan, wallahi ba zai iya fita ba shi kuma wai." Sam ya miƙe ya ce da Momi, "Zauna ina zuwa." Ta zauna, shi ma ya tashi ya fice cikin jin haushi ya shiga. Nan take Momi ta tuna ai shi ma bai san tana da juna biyu ba, yanzu kuwa zai je ya kwararzanta masa, domin ta san cewa zai yi yarin ce mishi zai yarinyar nan tana da juna biyu, don me zai dinga yi mata haka, ba zai tattala lafiyarta ba. Don haka sai ta bi shi da wuri ta same shi ta ce masa, "Alhaji, ba na so ya san yarinyar nan na da ciki, ka manta da shi, ka bar ni da shi, domin ba na so ya sani. Idan har ya sani ba zai je gidan Hajiya Bilki ba, kuma ko ya je doki ba zai bar shi ya aiki ba. Na san Ismail akan san yara na wasu maya ne yana ɗauki bare nasa." A nan take ya juyo ya ce, "Shi kenan, ki je." Ta shige ɗaki ta same shi yana cin abinsa, yana ganin Momi ya ce, "Au, ta kai miki ƙara ne? To wake Momi, me yasa ma kike kama zancenta ne da Allah? Ni wallahi wannan abin ya fara damuwa. Da zaran an yi abu sai ta kai miki ƙara ta. To ni idan na yi wani, in ta yi min wani abu, gunwa zan kai ƙara kenan? Shikenan sai ni kaɗai ne za a yi ta ba wa laifi, bayan kuma ita da laifi. Yarinyar nan neman masifa ne kaɗai yanzu ta sa a gaba. Yanzu duk ta bi ta canza, haka kawai sai ta kama min wani bala'i da masifa. Ban mata komai ba za ta hau ni da masifa. Ni wallahi na damu sosai da wannan hali da ta sauya." Momi ta ce, "Kaga, ba na son iya yi, ka gama maganar taka? Zakin fure kawai. To ko da wasa kada ka ƙara shigo mata da duk wani abin da ta ce ba ta so, domin ranta baya so. Don haka ba na so ka ƙara kawowa." Momi, wannan wani irin magana kike ne? Haba dan Allah, ko ma menene shikenan sai a ce an hana ni? Ba da komai ba, yau ta ce kawai wai kwai, gobe cewa za ta yi lemu. Ni dai ba zan iya wannan abin ba. Shikenan, za ka haɗu da fushina in dai baka ji ba. Kuma yanzu ma ka tashi ka fice daga gidan nan, ka bar mata ɗakinta. Cikin haushi ya tashi ya fita yana mita, wai Raudar ta fi shi matsayi, sai dai ta yi ta shagwaba ana goya mata baya. Wai wani ma ba ta da lafiya, kalau take, ƙaryar banza take yi. Bayan kwanaki 2 ana ya gobe zai koma gidan Hajiya Bilki, ya shigo ɗakin Raudat bayan sallar isha kenan zai kwanta. Ya same ta a zaune bisa kafet ɗin da yake shimfiɗa a gadon ɗin. Ya ce mata, "Raudat, dawo nan ki kwanta. Bai kamata ba ga gado ki dinga kwanciya a ƙasa, tunda dai ba sabawa kika ba, jikinki zai dinga ciwo." Raudat babu musu ta miƙe ta hau gado ta kwanta. Abin ya matuƙar bashi mamaki sosai, domin shi ya san dai kawai faɗa suke yi, kuma ya faɗa da wasa ne saboda ya san ‘yar tsanar da ke tsakaninsu ba zai taɓa barin ta ma ta zo inda yake ta kwanta ba. Don haka sai kwanciyarta, ya juyo yana kallon ta cikin mamaki ya ce, "Gobe yanzu haka fa ina gidan Hajiya Bilkisu, sai ke kaɗai a nan." Sai murmushi ta ce, "Haka ne kam. Yaushe za ka kammala aikin naka ne a can kam?" Ya ce, "Gashi nan dai Raudat, Hajiya Bilki ba ƙaramar shi Umar mace ba ce, har yanzu ban yarda da ita ba, don haka na kasa sakin jikina ne, domin kuwa macen da ta yi sunan ta'addanci irin wannan to da wuya a same ta da sakaci har wani ya zo ya raba ta da yaronta. Ni dai kawai na san akwai wuya. Gashi dai ina aiki kamar yadda Daddy ya umarce ni, domin al'amarinsa sai dai addu'a kawai. Idan kuma na ga ranar da Hajiya ta gane ni, to na san fa wani ma daga wannan ranar ba zai na bar zaman duniya, sai dai wani ikon Allah." Ai Raudat na jin haka sai kawai tausayin kanta da abin da ke cikinta ya kama ta. Lallai idan Ismail ya mutu ta shiga uku, domin kuwa ɗan da za ta haifa zai tashi maraya tun yana ƙarami. Wannan tunani ne ya sa ta ta kama kuka har da shishsheka. Ismail ya kwanta yana rarrashinta, yana tunanin jin kukan da ta yi ne ya tashe shi. "Raudat, kukan me kike?" Ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Ya dace ki faɗa mini Raudat, duk da cewa ni ba wani abu ba ne a wajenki, amma dai ki faɗa min." Hannu ta sa ta toshe masa baki da cewa, "Bari Ismail, kar ka sake cewa kai ba wani abu ba ne a wajena, kai ne ma wani abu a wajena, domin a yanzu ina alfahari da kai." Cikin wani farin ciki ya ce, "Raudat, kina nufin yanzu kina ƙaunata?" Ta ce, "Dama ba wai son ka ba ne bana yi Ismail, fiskan da aka canza maka ne bana so, amma ina matuƙar ƙaunar ka, bana so ka je ka mutu. Ni na san kai ma ba za ka so ka rabu da iyalinka ba. Haka zalika na san ba za ka tafi ka bar iyalinka su zama mallakin wani namiji ba in ba kai ba.
Don haka ina yaƙinin kowane irin hali ka shiga, to duk rintsi za ka ƙoƙarta dawowa cikinmu insha Allahu. Don haka ne nake ƙoƙari nake so ka daɗa ƙoƙari ka dawo da wuri, domin muna son muna buƙatar ka, mu da su mom da dad muna buƙatar ka a gare mu. Yana jin maganganun Raudat nan take cikin farin ciki ya daka tsalle ya diro, ai take dawo ya rungume ta ya tashi yana murna, sai kama hannayenta ya ce, ki yi mini alƙawari ba za ki bar ni ba Raudat, duk halin da na shiga. Raudat ta ce, na yi maka alƙawari insha Allahu ba zan taɓa rabuwa da kai ba a kowane hali da kake. Ismail ya ce, na gode Raudat. Cikin jin daɗi ya rungume ta yana sumbatar ta. Daga nan ne suka soma birkita junansu da wasanni. Daga nan kuma ni ɗan Hamza na tattara na bar su, domin na ga suna son wuce gona da iri, ko kuma in ce za su shiga duniyar ma'aurata. To don haka dai nake cewa Ismail da Raudat sai da safe, tunda na ga sun kulle. To barka da safiya. A ci gaba da labarinmu na littafin Gidan Gadara kuwa. Bayan gari ya waye, Raudat ce ta fara tashi domin yin wanka, ta ɗauro alwala, ta sannan ta dawo ta tashi Ismail. Daga shi sai tawul, tana masa dariya. Ya tashi tare da cewa, lallai fa na so na makara. Ta ce, tun ɗazu ma aka yi kiran asalatu, yanzu ka jima liman yana ce sahu, to gara ma ka tashi. Ya miƙe ya nufi bayi ya je yana ta hira, yana ta hira har ma dai suka tada sallah. Rauda ta fara yi masa dariya take bin liman sallah, shi kuma bayan da ya gama abin da yake ne ya ɗauro alwala ya zo ya sallah a makare. Bayan idarin sallah daga nan suka ɗauki Ƙur'ani suka yi ta karatu. Bayan sun gama ne suka yi addu'o'i akan neman nasara bisa Hajiya Bilki. Suka ɗauki lokaci suna addu'a, daga baya suka yi shafa addu'arsu. Kusan ƙarfe 10 ya ce zai tafi, san baya son tafiya ya bar iyalin shi, domin kuwa Raudar ta lasa masa zuma a baki, saboda a yau ne ya tabbatar wa kansa shi namiji ne. Domin wancan karo ai babu daɗi, bai wani jin daɗi ba, tunda dai ba da haɗin kanta aka yi komai ba. Ai babu ba a daɗin rai komai ya faru ba, don haka yanzu ne ya san ya abin nan. Shi kam dai yanzu zai iya ɗorarwa, gani yake in ma babu inda zai je yana nan a gida. Yau kam dai bai kamata ya tafi ba, ko dai ya fasa ne sai gobe ya tafi. Ya dubi Raudat ya ce, gaskiya zan tafi, ina kewar ki Raudat, domin kuwa a wannan tafiyar bana jin daɗi. Raudat ta buɗi baki kamar mai hamma ta ce, kai ka san kuwa illar mai saɓa wa iyayensa alƙawari? Kada fa ka manta alƙawari ne wadda kuka yi idan ka karɓo wa mahaifinka ‘yancinsa ko kuma ka bari ya wulaƙanta. Ya ce, a'a shikenan, to kana da kyau, yana da kyau kai, kada fa ka mance, lallai ne ka je, Allah zai taimake ka akan su, ina nan zan ci gaba da maka addu'a. Ismail ya ce, na gode. Ta ɗauko jakar shi ta biyo shi har ɓangaren su Momi domin yin sallama. Momi tana ganin su tare ta washe baki da fara'a ta ce, har ka fito? Ya ce, na fito Momi, sai dai ina ganin kamar zan je da wuri ne, domin kuwa Abuja na ce mata. Ta ce, ai sai ka ce jirgi ka biyo tun ɗazu, ba za ta gane ba. Ya ce, shi kenan zan je. Nan suka yi sallama ya shige ɗakin Daddy. Nan ma suka jima suna tattaunawa. Bayan ya fito ne suka yi sallama, ya yi wa Momi sallama, sannan Raudat ta masa rakiya zuwa motar. Sai ce, ai ba da mota zan je ba, ba ni jakar kawai, ke dai ki koma, daga wannan zuwa kuma zan kawo ƙarshen aiki na, sai dai ki ci gaba da yi mini addu'a kawai. Rauda ta ce, insha Allahu zan ci gaba da maka addu'a, na yi maka wannan alƙawari. Har ya taka sai kuma ya juyo. Yana juyowa sai ya kalle ta yana murmushi. Sai Rauda ta ce, ba na son irin wannan kallo fa Ismail, domin yana faɗar mini daga ba sai ka ce mai mini kallon ƙarshe. Insha Allahu ba kallon ƙarshe nake miki ba, ina tuno farin cikin da kika sani a daren jiya ne. Ina ma a ce kullum muna tare, da a kullum sai na sha wannan zumar taki mai ɗan karen zaƙi da daɗi. Baban gida mai gurmi ya ce, ba dan ta shi kenan na yi shiru, ba dan daɗi ba da sai in ce To na ga dai magajin malam na harara na, na dawo da magana ta har ya taka. Insha Allahu zan dawo ba da jimawa ba. Shikenan. Raudat na jin abin da ya ce sai ta juya ciki da gudu tana dariya tana mai jin kunyarsa. Sai da ta kule sannan ya tafi yana mai kewar ta game da tsantsar ƙaunarta. Bayan da ya fita ne sai kawai ya tsaye da mai tasi a daidaita sahu ya hau ya tafi har ƙofar gidan Hajiya. Yana shiga bayan ya yi sallama ne ɗan ya sallame mai daidaita sahu yana sakale da jaka kamar matafiyi na gaske. Ya yi sallama, Hajiya Bilki ta soma fara'a tana ganin sa cewa take, kai sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Ya amsa mata gami da zamansa cikin gajiya. Hajiya kenan. Haule na kicin ta ga shigowarsa, san bata nuna ta san shi ba ma. Hajiya ce ta kira ta da cewar, "Ke Haule." Ta amsa da cewa, "Na'am Hajiya." Tana ta kawo masa ruwa da lemo. Ta amsa da to. Isa da nake faɗa miki shine ya dawo. Haule ta dubi Ismail ta ce, "Ayya, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa, to ki koma kicin ki je ki ɗebo abin da aka ce ta kawo masa." Yana zaune yana ci kamar da gaske ya sha yunwa ɗin. Hajiya sai sannu take yi masa ya hanya. Bayan sun zauna sun ɗan taɓa hira na rabuwar tasu ne, sai kawai ta tuntuɓe shi ya mai mayafi, ya kuma karkata ya ce ya harka. Ta ce ya harkan kasuwanci? Ya karkata ya ce, "Alhamdulillah, sai watan gobe kaya za su iso." Ta ce ba waɗancan da na bayar da kuɗi nake nufi ba fa, wannan kasuwanci nake nufi wadda aka je domin sa. Sai oke, ni ma na matsu na miki bayani Hajiya, sai dai kuma yana buƙatar sirri. Ki sallami yarinyar nan ta koma ɓangaren kan aikinta sai na miki bayani. Ta ce, "To shikenan." Ita ce yarinyar da nake faɗa maka ka ce za ka zo a bari sai ka zo. Ya ce, "Shikenan." Kuma sai kika saki jiki da ita mama? Wallahi ni fa ina ganin ta akwai matsala, ban amince da ita ba. Ta ce, "Haka Nura ma ya ce." To amma sai na ga kamar ban ga abin yi a tare da ita ba. Wannan yarinya abokiyar zama ce. Kai baka gama yadda take tsaftace mana falon nan ba ne da sauran wurare, komai ta kula da shi. Ya ce, "Na ga komai ya sauya. To ni dai ina zargin bata da hali ne kawai, shine kawai. Nura ma yana zargin ko turo ta aka yi game da wannan ta gane sirrinmu." Ismail ya ce, "Ba na zaton akwai wadda zai iya wannan hakan. In baki manta ba, waɗanda za su turo ta ɗin ai 'yan gidansu ne. To menene ma wadda ba su sani ba da har sai sun turo an musu wani bincike? Ni dai kawai ina tunani kamar wata ƙaramar ɓarauniya ce ko kuma wani dalilinta." Duk maganganun nan da suke, Haule ba ta gurin, ta ma fice daga falon. Ya ce, "Ina Nuran ɗin?" Ta ce, "Yana ciki. Kaga yanzu Nura baya dawowa saboda abokan yawo a takure, ba shi da abokan yawo yanzu, shi yasa baya fita, a takure yake sosai. Ismail ya ce, "To menene abin damuwa? Kin san dai a irin wannan halayya ta mu Nura ba zai bai sai zaga gari haka ba, domin kuwa kowa yana da tabinsa. Don haka kawai ki ce masa ya haƙuri, kada dai su dawo, ko da sun dawo kada ya je wani wuri, duk ƙasar da yake so kawai ya tafi domin fantamawa idan kuɗi sun samu. Ni da kaina zan samo masa mugayen masu tsaro waɗanda ba irin 'yan zagaliyan su danƙo ba ne, masu riƙe manyan makamai waɗanda kallon su kawai idan kai zai hargitsa ma tunani. Da su zan haɗa shi su dinga zaga gari raf raf, kin gani? Raf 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 hakan cikin jin daɗi. Hajiya Bilki ta sake tafi cikin murna da jin daɗin wannan magana, ta ce, "Gaskiya kai ne abokin tafiya. To wai yanzu ya za a yi ne in shiga sabuwar harƙallan da aka samo mana nan bayananta?" Ya ce, "Wannan harƙalla mama tana da ƙarfi ƙwarai, ba yanzu ya dace ki yi ta ba, sai kuɗi ya zo. Mai mayafi ya ce ke zai bai wa kwangila, safara ce ta 'yan mata, za ki dinga zuwa kina tara masa zuƙa-zuƙan yara suna zuwa suna ɗiba suna kai su wata ƙasa can ƙasar waje ta wata ɓarauniyar hanya. Mu kuma mu ne za mu kawo miki 'yan mata zuƙa-zuƙan nan." Ta ce, "Ai wannan ba matsala ba ce, idan an shirya ne ma a shirye nake. To menene kason mu a ciki?" Ya ce, "Ina faɗa miki ruɗewa zaki." Ta yi dariya ta ce, "Lallai kenan kafin shekara za a sa man sunanmu a cikin manyan masu kuɗin Najeriya." Ya ce a ransa, ko kuma a sa sunanki a jerin manyan masu laifin ƙasan nan ba. Ya dube ta ce da insha Allahu ba da jima ba haka za ta faru. Ta ce, "Yauwa, haka nake so." Bayan gama hiran da suka yi ne Nura ya fito lokacin 12:30 na rana, sai yanzu ne ya tashi daga barcin jiya. Kusan minti 2 sai ga wata zuƙeƙiyar yarinya ta fito. Ismail ya kalle ta sanye da kayan bacci ya ce, "Mom, wannan fa? Na ga ta fito daga ɗakin Nura." Ta ce, "Jiya ne ya ɗan fita yawo, shine ya zo da ita daga hotel. Ka san shi baya iya jure zama haka babu mace a kusa da shi saboda tsabar jaraba. Kwana biyu babu ‘yan mata, duk ya biya shiga damuwa, shine ya je nemo wannan domin rage zafi." Allah sarki, ku ji fadan Allah, uwansa ne fa take wannan furucin. To ba laifi Nura, rage zafi abinka. Don wannan rayuwar sai da haka. Wannan magana tana ragargaza masa zuciya, ya ce, "Wannan wani irin abu ne haba dan Allah, wannan wace irin uwa ce, wannan wani irin uwa ce, wannan wani irin jahilci ne." Jahilci ya yi yawa a kanta, ba wai iskanci ba ne, domin komai iskancin mutum baya son jininsa ya kasance ɗan iska. Kallo ɗaya kawai ya yi mata kamar Dabba shi har Allah Allah yake ma ya bar gidan nan ya huta ganin wannan ƙazantar banza da hofi. Wannan kenan. Haka ya kasance, ya dubi yarinyar nan a ransa ji yake yi kamar ya shaƙe ta ta mutu domin haushinta da yake ji, amma sai ya dake dan kar ma su gane. Sai dubi yarinyar ya ce da Nura, "Oga, ka yi zaɓe sosai fa, yarinyar nan ta haɗu, daga ganin ta nan za a sha romo." Murmushi Nura ya ce, "Ai dama bana zaɓen banza, ban yi zaɓen tumun dare ba. Ka ga yarinyar da Ismail ya raba ni da ita, wallahi har yau kwaɗayi na bai ƙare a kanta ba. Daga kan yarinyar nan ina so in ce na sha romo, domin kuwa tunda nake ban taɓa ganin yarinyar da na ji ta shiga zuciyata ba irinta. Wallahi duk da cewa 'yar talakawa ce, in ka ganta ka san mace ce ita. To wannan yarinya ta yi matuƙar haɗuwa kuwa, domin duk abin da nake so a jikin cikakkiyar mace wannan yarinya ta haɗa. Ai kuwa yarinyar nan ta tara, don haka ne ma na yi rashin ta sosai. Duk abin da zan yi wa Ismail ba zan huce ba, ko zafin gurgunta min kafa da ya bana ji kamar yadda nake jin zafin rashin yarinyar nan." Ismail ya masa wani irin mugun kallo na raini wadda ya ce ta fi ƙarfin ka, ya ce, "Amma kuwa ka yi babbar asara." "To meye?" in ji Hajiya. "Ta me?" in ji Hajiya Bilki ta tambaya. Ismail ya ce, "Na rashin wannan santaleliyar yarinya mana. Na gane ta ai, domin lokacin da suka kama ni na ganta, kuma na yi mamakin yadda aka yi har ka rasa ta. Ko ni nan yarinya nan ta min matuƙa sosai, babu wadda zai ganta ya ce bata yi ba. Haba, ko ba Raudar sunanta ba?" Ya ce, "Ita kuwa, dama ka ganta?" Ismail ya ce, "Na ganta, tana nan. Ka ga yanzu inda ta dakuwa? Ai da a ce yanzu ka ganta ma ba za ka iya haƙura ba. Ismail ne ya aure ta, haka take zaune da shi da fiskar da tauyayyen fiskan nan nashi." Ya ce, "Lallai kuwa za a yanka ta tashi, domin kuwa sai na ƙwato ta." Ismail ya ce, "Me? Lallai kuwa za ka yi mugun shiri, domin ƙwace wannan yarinya a hannun Ismail to wallahi daidai yake da ƙwace nama a bakin manyunwacin kura." Nura ya ce, "Taɓi ya aka yi kasan haka?" Ismail ya ce, "Zamana a gidan ne sa na gano yanayin tsantsan son da yake mata, domin kuwa na rantse maka har da girman Hajiya Bilkisu ko shirin da suke yi da shi da shirin da suke ba ƙarami ba ne. In taɓa su to ina so ka sani daidai yake da shiga magashin biredi tsirara a gare ka. Gara ma fa ka haƙura, kar ma ka jangolo ma kanka wata sabuwar fitina. Hajiya ya bari kawai sai mun gama yin ƙarfi, domin yanzu haka tara kuɗi muke so mu yi, ba wai mu fuskance su ba." Hajiya Bilki ta ce, "Gaskiyar ka ne Isa, kai meye ma za ka yi da ita ne? Ni fa bana son mutum ya nacewa abu ɗaya, domin yana kawo masa rashin samun nasara ga wani abin. Gara ma fa ka rabu da ita, domin na ce mata, na ce in dai mata ne za ka yi kawo su da dama yadda kake so." Ismail ya ce, "Ashe dai kin gane karatun nawa. Wallahi ne ma haka nake gani, gara kawai mu mai da kai ga harkokinmu mu yi ƙarfi. Ban yi mamakin ma haka ba tukunna." Hajiya Bilki ta ce, "Wannan gaskiya ne Isa, amma ina so ka sani shi ba shi da hankali." Ismail ya ce, "Ni dai abin da zan ba da shawara a nan, wallahi da ya daina neman matan nan ma ya dakata tukunna, domin kuwa ina jiya masa tsoron kada a je a haɗa baki da wasu a zo har gida a cutar da mu." Hajiya Bilki ta ce, "Tabbas wannan ma za a iya aikata shi." Ta dubi yarinyar da take zaune ta ce, "Ko za ki kama hanya ki tafi ne inda za ki je? Ke ma ban yarda da ke ba." Nura ya ce, "Haba mama, wannan babu ruwan ta fa, ki bar ta ta yi sati guda kawai. Sati guda muka yi da ita za ta yi, sannan na sallame ta." Ismail ya ce, "Kafin sati kam ta gama sanin sirrin gidan nan ai. Lallai kam kai wawa ne." Nura ya kalli Ismail a fusace ya ce, "Ka fara shiga gona ta fa, bana son hakan fa, ka bari fa." Hajiya Bilki ta ce, "Wani irin ya bari kuma? Ai wallahi gaskiya yake faɗa, domin duk abin da Isa yake faɗa ni na ga tabbacin abin." Ta dubi yarinyar nan ranta ɓace ta ce, "Za ki tashi ki fita ne ko sai ranki ya ɓace?" Ta miƙe tsam a kasalance tana so ta yi magana babu dama. Tana ganin Ismail a tsaye ta yi zaton shi ma ɗan Hajiya ne, har ta ƙyasa domin ya yi mugun haɗuwa, ya fi Nura komai da komai. Ta so a ce shi ne saurayinta, ga kyau ga ƙwarjini ga kuma cika ido, domin ƙwarjininsa ne ma ya hana ta magana. Tsawon da Ismail ya daka mata ne ya sa ba ta da cewa, dole ta yi barin gidan kawai. Ta zabura ta miƙe tana ina ta ce, "Jakata, jakata na ɗakin ciki, a ɗauko min." Nuru ya miƙe ɗauko mata jakan, ko ladan kwana ma bata tambaya ba, ta yi waje da gudu, bata sake Batun kuɗin ba ma, sarƙar mamansa ta sace ne kawai. Suka yi alkawari in dai ta yi sati zai bata wannan sarƙar, wadda take ƙarama ce, 'yar 100,000 ce kawai da 'yan kunnayenta. Wannan dalili ne sa don haka ta tafi cikin halin baƙin cikin, ko na mota ma bai bata ba, dama tana da kuɗi a jakarta shi yasa. Bayan kamar sati ɗaya da faruwar wannan al'amari, Haule kuwa ta gama abincin rana tana kaiwa Isa. Hajiya Bilki ta ce, "To Haulatu, ki kai masa mana." Ta nufi ɓangaren da Ismail yake, tana isa kuwa ta same shi zaune da Alƙur'ani a hannu yana karatu, har sai da ta ɓoye, sai kuma ta ce, "Ni ce fa yaya." Ya ce, "Ok, shigo." Tana shiga ta dire masa abinci. Yanzu kam hankalinsa ya kwanta da abincin, domin Haule ce take girkawa ba Hajiya Bilki ba. Ya san Hajiya Bilki duk bata iya girki ba, yana jin tsoron halayenta. Abincin nata ma tsoro yake bashi. Haule ne ta zauna tana zuba wa Ismail abinci yana ci, yana sai tana masa bayani, "Ya ni fa har yanzu ban samu damar da zan shiga ɗakin Nura ba, gara ma ɗakin Hajiya na shiga na mata aiki, amma ban gane gurin da takardun suke ba." Ismail ya ce, "Takardun nan fa gidan suna nan a gidan nan, suna ɗakin Nura, dama na faɗa miki, ni ma ban san a ina ya zuba su ba, don haka yanzu hanyar da zan zaki fara ɗebo takardun nake so na san yadda zan yi domin in nuna miki, sannan ki ɗebo gwalagwalan nan ma, domin ɗebo gwalagwalan nan da kika yi za ta gani tun da dai tana yawan duba su. Na haka takardun nan ba a duba su, don haka su ne nake so a ɗebo daga farko, daga nan sai gwalagwalan nan ki wuce da su gida abinki, kin gama aikinki." Haule ta ce, "To zan yi ƙoƙari." Ta tashi ta fita, tana shiga falo ta ga maman a falo tana cin abinci. Ta ce, "Au, hira kuka tsaya yi ne Haule? Na ga kin daɗe." Haule ta ce, "Hira kuma Hajiya? Kin san Isa fa baya so na a gidan nan, don wulaƙanci ne kawai. Ina ta buga ƙofa tun ɗazu amma ya ƙi ma ya buɗe har na gaji. Har ma na juyo zan dawo kenan sai ya buɗe, yana gani na sai cewa ya, 'Menene barauniya? Sai kuma sata kika zo yi mini nema?' Na ce, 'Ni ba barauniya ba ce.' Sai cewa ya kar in mishi rashin kunya, 'Fice mini, ki tashi ki tafi.' Ni kuwa na dire abincin na fito. Kin ji fa abin da ya ce min." Mama ta ce, "Rabuwa da shi zaki, kin san shi, shi ma wani irin bauɗaɗɗen mutum ne. Tsakaninki kawai da shi ki kula da shi, babu wani abu." Ta ce, "Ni dai na rasa me yasa baya so na wallahi." Ta ce, "Allah dai ya kyauta masa, inda wani ne shi ma zai iya auren ki ku yi zaman ku ai." Haule ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ba ni ba dai wallahi." A zuciyarta kuwa amin da ta jero wa kanta cewa Allah ya biya bakin ki ya aure ni. Bayan su Hajiya Bilki sun gama cin abinci ne Ismail ya shigo da kwanon abincin a hannunsa ya miƙa wa Haule. Alamun fushi ya ce, "Ungo kai kicin." Ta kalle shi a hargitse bayan da ta bata fuska, sannan ta karɓa ta yi gaba a fusace bi ta da kallo. Hajiya Bilki ta yi murmushi ta ce, "Mun sha fa ganin wannan 'yar tsamar tana juyewa ta zama sau nawa." Ismail ya ce, "Haba Hajiya, Allah ya kiyaye na so wannan yarinyar mama." Hajiya Bilki ta ce, "To nawa aka yi hakan? Kai dai Allah ya ba mu rai da lafiya." Shiru ya fice kawai alamar ya ji haushi. Haka suka gama cin abincin daren ma tare a dining, ta gyara tebur, sannan komai ta je ta yi wanka ta dawo falo. Bayan ta shirya ta zauna jiran mama ita ma ta fito su yi hira, da ke mama ma abociyar son hira ce. A nan ne ta zauna sai ga mama ta shigo ta zauna suna taɓa hiransu. Daga nan ne wayar ta ta ɗauki ruri. Cikin sauri ta ɗaga domin ganin baƙuwar lamba. Tana ɗagawa sai ta ji muryar wata mace na cewa, "Tunda nake ban taɓa ganin tinkiyar uwa irin ki ba, ko kuma kin san cewa na jima ina mamakin abin da nake gani a gidanki?" Wani haushi ne ya turnuƙe Hajiya Bilki ta ce, "Wace ce ke da kike zage na?" Mai maganar ta ce, "Sai kin fara sauraro na sannan zan baki amsar ko ni wace ce." Hajiya Bilki ta yi shiru tana sauraren ta. "Lokacin da na zo gidanki na ganki, na yi zaton magajiyar karuwai ce ke, kin ajiye Nura ne kuke daduro, domin ya ɓoye min ya ce ke uwarsa ce, shine na ɗauki. Wannan dalili ya sa na ɗauki lambar ki akan idan na dawo gida na kira ki in tabbatar da zargina, sai kuma gashi na gane ke uwarsa ce ta hanyar zuwa gidanki da nai. Don haka ni dai na musulunta, na daina iskanci ta hanyar abin da na gani kin yi wadda da yaronki. In dai iskanci ne yake sawa har ka mai da ɗan cikinka haka, to ni dai na daina, domin ko shege na haifa ba zan so ya lalace haka ba. Zan yi ta bashi tarbiyya ne domin ya samu ya tsira, ko zan samu lada da rabo a haka. Yanzu abin da nake so da ke, ina so ki Ki lura da shi saboda yaro ne. Na gani yaron da na gani a gidanki nan, wato Ismail, shi ne ɗanki, na lura da wannan. Shi kuwa Nura ɗan miji ne, domin shi wadda kika ɓata wa tarbiyya kika gyara, na lura da haka. Lallai ki gaggawar gyara tarbiyyar Nura tun kafin wankin hula ya kai ki dare, domin ɗan da ka ɓata shi zai kashe ka wata rana idan baki sa'a ba, ƙarshe kuma ya zamo ajalinki. Ina yi miki sallama, ni ce baƙuwar da Nura ya ɗauko muka kwana a gidanki, kuma ina miƙa godiyata a gare ki domin ganin taki rayuwar ne yasa ni kuma na saisaita rayuwata saboda gudun samun mummunan hukunci da zan tarar ranar ƙarshe kar ya zo kaina. Sai an jima. Ɗif ta kashe wayarta. Hajiya Bilkina jinta tana zaune kamar dutse, tana ganin ta katse wayar ne sai ta yi murmushi ta ce, ƙaramar yar iska, an gaya miki irin mu ne suke tuba da wuri? Ai ke ƙaramar yar iska ce, mu kuwa mun ci dubu sai ceto. Ta yi tsaki tare da yarda wayar ɗin, wa iyazu billah, ba ta da niyyar risinawa fa kenan, kullum zuciyarta a tsaye take. Ita dai sai ta saba wa Allah ko da ta wani hali ne. To Allah ya shiri mata masu irin wannan hali, amin summa amin. Da yake ba wanda ya san waye ya mata waya, me su suka tattauna, shi yasa babu wanda ya damu da wayarta. Tana zaune kawai dai abin da yarinyar nan ta yi mata yana damunta a rai. Gani take kamar reni ne yasa har ta kira ta mata waɗannan maganganun banza. Dan haka ta dubi Nura ta ce masa, Nura, ya ce na'am. Ta ce yarinyar da ka kawo ta nan kuka kwana, ka san inda take da zama ne? Ya ce eh, tana hotel ɗin mai sukuni ne. To ina so ka kawo mini ita da rai. Ina Isa? Yana ɗaki, amma me za ta yi miki? Ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa wa Nura. Nan take shi ma Nura ya harzuka ya ce, ashe dama yarinyar nan ba ta da mutunci, to lallai zan yi maganinta. Hajiya Bilki ta ce to ai kuwa ya zama dole, ina ma Isa, maza ka kira mini shi. Ya kira shi a waya, ya ɗauka, yana ya ɗauki waya. Ismail yana ɗauka kuwa ta ce masa, ka zo maza, ina son ganin ka. Ya ce to. Ya taso cikin yanayin mai bacci ya taho domin ya fara bacci. Yana shigowa falon ya zauna, ce Hajiya gani. Ta dube shi a hargitse ta ce, ina yarinyar da Nura ya kawo gidan nan suka kwana? Ismail ya ce na gane ta Hajiya. Hajiya Bilki ta ce to ashe yarinyar nan ba 'yar arziki ba ce. Ismail ya ce dama ni tunda na ga yarinyar nan ba ta yi kama da karuwanci ba, me ya faru? Daga wannan magana ta Ismail har ta karya wa Hajiya gwiwa, don haka sai ta ce yau ai ni har ma na kasa, na gama sarewa wallahi. Ismail ya ce to me ya faru? Ta kwashe yadda suka yi ta faɗa wa Ismail. Ya yi shiru yana tunani, sai can ya ce mata to bai kamata ki nuna damuwarki akan abin da ta ce miki ba. Ta ce saboda me hakan? Ta ce saboda wasu dalilai da zan faɗa miki yanzu. Shin wai menene ɗan iska ne? Na yi miki wannan tambaya, ki yi haƙuri. Ta ce me ya kawo wannan zancen kuma? Ya ce maganar da kika yi mini yanzu ya sa zan miki wannan tambaya, me ake nufi da ɗan iska? Ta ce to mu bar wannan zancen kawai. Ta ce ta ya za a yi mu bar wannan zancen? Idan muka ci gaba da zancen raina zai iya ɓace ne. Sai Hajiya dole zan faɗa miki gaskiya. Na ji kuma ina sauraron ka, to faɗa mini. Ta ci gaba zai fara magana kenan sai ta ce ni fa bana so ka faɗa mini laifina a gaban ɗana. Ya ce ai ni kuma ba laifinki zan faɗa ba, gaskiya zan faɗa miki. Ta ce Nura tashi ka ba mu guri. Ya ce na je ina Hajiya? Ta ce ai dole ma ka tashi, domin gyara ne da za a yi, ka gyara yau saboda goben ka ta yi kyau. Nura ya ce babu inda zan je fa, duk abin da za a faɗa sai dai a faɗe shi akan idona. Haka al'amarin yake. Ya yi kyau. Nura ya ce babu inda zan je mana, duk abin da za a faɗa a faɗa akan idona kawai. Ismail ya ce masa to ka yi zaman ka mana, ni ba abin da zai cutar da ku zan faɗa ba. Na farko mama, duk irin iskancin da zan yi ba zan sha giya ba, haka zalika ba zan nemi mata ba. Kin san dalili ko? Ta ce a'a. Ya ce to ki ture ta kawai, zunubi ma wadda mutum zai ɗauka akan waɗannan daban ne, wannan haƙiƙaninsa shi da Allah ne. Saboda haka kada ma in zama mutumin banza, abin rainawa a wajen al'umma. Wannan dalili yasa ba zan yi shaye-shaye ba.
Neman mata kuwa da kika gani, abin da yasa bana neman mata a da nawa dalili na karan kaina shine ina tsoron kada ni ma na haifi ‘'yata ‘ya mace wasu su yi mata abin da ni ma na yi, shi yasa nake ƙin hakan. Domin an ce duk abin da kai za a maka. Ni ko bana so a mayar min da ‘'yata tamkar akuyar kororo. Wannan shine damuwata kawai, don haka in kin ga za ki iya yi, to ki ɗauki wannan aƙidar tawa. Ta ce, to ai duk da dai baka faɗa mini abin da ya dame ni ba a cikin zantukan nan naka, kayi wani zance ne. Ni fa ƙarar yarinyar nan na kawo maka game da neman shawarar yadda zan bullo mata. Ya ce, to shikenan, duk cikin maganar yarinyar ne. Shawaran da zan iya baki, ki manta da ita idan har zaki ji maganar gaskiya. Domin ni tun da na ga yarinyar nan ban amince da ita ba. Kin san na faɗa miki ɗanki ya kiyaye kansa da neman mata, domin neman matan da yake nan akwai matsala. Ni fa mace shaidaniya ce, na haɗu da kaidin mata da dama, musamman ma irin waɗannan waɗanda suka gogu da bariki. Za a iya haɗa kai da su a cutar da ke. A gefe guda kuma, idan ya kasance ita ɗin wannan ma ba na raba ɗayan biyu, wato turo ta aka yi ta yi CID a cikin gidan nan, kuma ƙarshe ta dawo ta cutar da mu. Nan take Hajiya Bilki jikinta ya sanya shiru, ta yi tana tunani, can ta ce, lallai ma ba zai iya yiwuwa hakan ba, manta da ita kawai. Amma in har ta ƙara shigo mini gida, to wallahi zan ci zarafinta. Ya ce ba za ta dawo ba in Allah ya yarda. Sun jima suna hira, sannan ya tashi domin yana ji ana kiran sallah, ya tafi domin sauke farali. Ya san Hajiya Bilki idan ya biya na nata to ba zai yi sallah ba ma akan lokacinta ko kuma kwata-kwata. Idan ta yi haka ne tana ta jansa da hira, ita kuma ba sallar za ta yi ba, domin tun da ya zo gidan nan bai taɓa gani ta yi sallah ba. Hasali ma farcen kafanta da na yatsunta kuwa fenti take zuba musu koyaushe ja ne, bai taɓa ganin farcenta na ainihi ba, kullum kuwa a lulluɓe da jan fenti suke. Bayan Ismail ya yi sallah ya yi kira wayar Raudat, a lokacin kuma kusan ƙarfe 3 na yamma ne. Tana ɗaga game da sallama, ya limshe idanu yana jin daɗin muryanta. Bayan sun ɗan yi hira ne ya tambaye ta cewa, in ce ko dai jikin naki bai ƙara tashi ba? Ta ce, lafiya lau nake, ai tun san da ka tafi na samu sauƙi, ban ƙara kwanciya ba, yanzu ƙalau nake, ba ni da wani damuwa. To Allah ya ƙara lafiya, ta ce amin. Ce amma fa na yi kewar ki Raudat. Murmushi ta har sai da ya ji sautin murmushin nata, sannan ta ce masa, ni ma na yi kewar ka ai. Ya ce Allah ko? Ta ce da gaske nake. Ya ce to shikenan, na san kin faɗa ne kawai don jin daɗin ka, jin daɗin bakinka ko? Ta faɗi haka cikin katse masa magana. Ya yi dariya ce, kin gani, kin gani ko? To ina su mom? Ta ce lafiya ƙalau. Mom fa babu lafiya. Me ya same ta? Ya faɗi haka cikin sauri da razana. Ta ce ba wani ciwo ne mai firgitarwa ba, ita ma irin nawan take yi. Ya ce aman? Ta ce eh. Ya ce to wai me ya jawo haka? Ta ce oho. Ya ce lallai kam to ya dace mu lura da ku duka da dafa abinci, domin kuwa akwai alamun matsala, ko dai ƙazanta kuke yi ne? Ta ce ba ruwan yan kicin, komai suna yin sa yadda ya kamata cikin tsafta, kai ma ka sani ciwo ne kawai dai daga Allah na mata. Ya ce to shikenan, Allah ya sauwaƙe ciwon mata na ciwon mata daga Allah. Gobe zan yi dabaran da zan yi na fito mu je asibiti. A'a, ta ma samu sauƙi. To Allah ƙara sauƙi, amma dole fa zan zo in duba ta. Sai ka zo, amma fa kada ka ce ni ce na faɗa maka, dan kar momi ta ce ni na maka tsegumi. Shikenan, suka yi sallama, ya katse wayar shi. Yana matuƙar ƙaunar matarsa, kullum ya fi so ya gan shi tare da matarsa, amma a dai ba dama. Bayan da gari ya waye sai ya shirya yana tunanin abin da zai faɗa wa Hajiya Bilki ya samu fita. Can sai ya tuno ta ce tana son a yau mata sayan kayan miya a kasuwa, don haka sai ya shiga kai tsaye ɓangaren ta domin ba ta falo. Sallama ya ta amsa, tana zaune tana kallo, domin dama ga ta mai son kallon fina-finai. Ismail kuwa sai ya shiga yana ta faman tunanin yadda zai tambaye ta, amma ƙememe ya kasa. Don haka a lokacin da ya gaishe ta sai ya zauna kawai. Yau ce rana ta farko da ya soma shiga ɗakinta. Ta dube shi ta ce, Isa, ya aka yi ne? Ya ce, mama, kin ce za ki tura ni kasuwa, kuma na ga shiru ba ki magana ba, shine kawai na zo ki bani saƙon. Tana jin haka ta ce, Allah sarki Isa, na so hakan, dubawa na ga babu kuɗi, ashe duk mun cinye kuɗin ragowar da ke hannunmu, shi yasa ma ko kaɗan na so na rage, gashi kuma sun ƙare. Sai dai yanzu kam ina son in baka wata sarƙa nawa ne, ka je ka sayar mini, ka yi mana cefane, abin da ya rage ka kawo mini. Ismail ya ce, ni kuma zan sayar da ke za ki sayar da sarƙar ki mama, ni in je in sayar, wannan naku ne na mata, ni ban san yadda ake sayarwa ba, kin gani sai ke kika sani ko kuma Haule ina ga za ta sani. Hajiya Bilki ta ce, da Haulen zan ce, sai kuma na ga ai ga ka kana nan. Ya ce a'a, ki bata kawai, Ita ce mace. Ta ce to ba damuwa, shikenan. Ya fito kenan sai ya ga Nura a falo yana ta faman tsaki. Ismail ya ce ya aka yi ne Nura, me ke faruwa? Ya ce wallahi guguwar da aka yi ne jiya da yamma, ashe an bar mini windo a buɗe, iska ta watsa min ƙasa cikin ɗaki. Tun jiya nake sharewa, na kasa sharewa, ba zan iya ba, nake jin haushi. Ismail ya ce asha, lallai kan aiki yayi babba ya zo, to bari Haule ta je kasuwa ta dawo sai ta zo ta share maka, ya zama dole a gyara. Ya ce to shikenan. Ya shiga ɗakin Haule ya same ta a zaune bayan ta yi da sallah, ta yi sallama ne ya shigo. Ya ce ya aka yi ne? Ta ce lafiya ƙalau. Ya ce yauwa, aikin ki ya zo ƙarshe a gidan nan Haule, domin ko yau Hajiya ta ce za ta aike ki sayar da sarƙa. Yanzu idan kika je ina so ki lura da inda yanayin sarƙoƙin nata suke, ki duba da kyau ki ɗauke. Sai kuma abu na biyu, jiya guguwa ta watsa ƙasa a ɗakin Nura, ina so ta cika masa ɗaki, nan ma ina so ki yi ƙoƙari ki duba takardun gidan gaba ɗaya, da na wannan gida da duk wasu takardu suna wani baƙar jaka a ƙasa, a nan aka ajiye. Ki bi a hankali, kada ki yi wani abu har a kama ki. Kafin ki soma aikin za ki fara bincike. Wannan shine damar mu ta farko kuma damar mu ta ƙarshe, don haka ina so ki mai da hankali ga lamarin. Ta ce to. Ta miƙe cikin sauri tana shiga ɗakin mama, ta ce mata yauwa, daman ke nake jira, yi sauri ga wannan sarƙa ki je kasuwa ki sayar mini. Ta ce to. Hajiya Bilki ta miƙe ta ɗauko sarƙan, ta duba inda sarƙoƙin suke wadda za a sayar, ta miƙa mata ta fita. Bayan da ta dawo ne ta faɗa mata adadin kuɗin da sarƙan za ta yi, sannan ta je ta ɗauki hijabinta ta nufi kasuwan sai da gwalagwalai domin a auna a sayar. Bayan da ta dawo ne Hajiya Haule ta ba wa Ismail kuɗin cefane, nan da nan ya tafi, ita kuma Haule ta shige. Kafin ya dawo daga cefane, bari ta je ta yi fara yi wa Nura aiki da shi. Wannan kenan. Ta tafi domin gyara ɗakin Nura, don haka ne ta je ta yi masa sallama, ta ce za ta gyara, za ta fara aikin. Ya ce to shi kenan. Ya tashi ya nuna mata abin da za ta yi, sannan ya fice daga ɗakin baki ɗaya ya barta saboda ƙura. Tana ganin ya fice ne ta soma bincike, ta jawo wannan jaka ta duba, ta jawo wancan jaka ta duba. Da ta ji alamar tafiya sai ta ɗauki tsintsiya ta riƙe tana alamar shara. Da haka har ta gano wata jaka baƙa a cikin wardrobe ɗinsa, ta jawo ta zuge, sai ta ga takardun da yawa. Gashi nan bata san karatun boko ba, to inda gizo yake saƙa kenan, domin bata yi karatu ba, ba dai ta san wanne ne, domin ba za ta tantance wani takardu ba ne a filin a ciki. Su kuwa Nura da Ismail da Mama suna zaune suna ta hira a falo, can sai ga Haule ta fito a sukwane tana rawar jiki, wayyo bera, wayyo bera. Babban magana. Ai sai ga Nura da Mama sun yi ɗakin Mama da gudu suna ta tsuma. Ashe dukansu biyu tsoron bera suke, tuni sun kulle ƙofar. Mama suna ta kwalawa Ismail kira tana cewa maza ka shiga ka kashe beran nan, ba na son bera fa, ka san ba na so, tsoron shi nake ji. Babban magana. Har yanzu fa muna nan a cikin littafin Gidan Gadara ne fa, in fa ba ku manta ba, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa. Ismail ya ce to mama, ya shiga yana cewa ina yake? Aule ta jawo jakar tana cewa ban gane waɗansu takardu ne a ciki ake so ba. Ya so ma duba, can sai gashi ya gano takardun, hadda na wani ma ƙaton fili guda ɗaya, ya haɗo da su ya ɓoye a aljihunsa, sannan ya fito da mofa ya ɗauka yana cewa na kashe shi mama, shige ciki, shige kin ganshin nan. Yana nuna musu baƙar leda ya kulle a gefe guda ciki kamar ɓera ne. Cewa suke da Allah maza ka fitar da shi. Yayi waje yana dariyar ƙeta. Ita kuwa Haule sai ta soma aikinta. Bayan an fitar da ɓera ne wadda aka kashe ɓeran ƙarya, sai ya dawo. Sai Hajiya ta ce masa ga saƙona nan, ka je ka siyo mini katin waya, sannan ka je ka yi mini sabon layi, ka siyo min, ka yi min rijista. Ya ce to. Ta miƙa masa ya karɓa yana matuƙar farin ciki a ɓoye, domin zai fita ne zai jefi tsuntsu biyu, wai tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Bayan tafiyarsa kai tsaye gidansu ya zarce, yana murnar samun nasara ita kuwa da ta samu. Yana shiga gidansu sai ga Alhaji Hamisu yana ya ci manyan kaya zai je masallaci, sai ga Ismail. Alhaji Hamisu ya ce shigo kawai mu tafi masallaci, in ya so mu yi maganar a hanya, daga bakinka nake ganin akwai magana. Ismail dariya ya shige mota, mazaunin direba yana jan su. Nan suka tafi masallacin Juma'a domin yin sallah. Akan hanyar su ta komowa gida ne ya ga takardun, ya miƙa wa mahaifinsa yana duba, ya ce ko shakka babu waɗannan su ne takardun gidan ne da kuma na ƙaton filin da na siya. Na nemi takardun na rasa, wato ashe dama ita ta sace. Lallai na so na yi wa kaina, na so in yi wa kaina. Ya karɓa ya ninke a aljihunsa ya ce saura kuma duk Ku tatike ta, kar ku barta da komai, daga ita sai kayan jikinta, ta zama ba ta da komai yadda za mu ji daɗin yaƙarta ta bar mana gidanmu, domin kuwa ya zama dole ne ta bar gidan nan. Shine muka yi hannun riga da ita. Idan ba haka ba kuwa ni ma ina cikin lodin zunubi, tunda dai komai da aka aikata a gidan da nawa kamishin na zunubi. Ismail ya ce tunda dama ka san halinta, ka bar ta a cikin gidan, shine kawai ake komai a gidan nan, rashin mutunci, shan giya, waye, kisa, duka. Ya ce ai yanzu kan ya zo ƙarshe Ismail, insha Allahu alkhairi ya zai fara, kuma alƙadarinta ya karye. Ismail ya ce da izinin Allah. Bayan sun koma gida suna fitowa daga mota, Ismail ya ce ashe mun bata ji daɗi ba. Ai nan da nan Alhaji Hamisu ya fara fara'a tare da cewa wallahi kuwa larura ne ta same ta, laluran mai daɗi ne domin ciki gare ta. Me? Dadi, ciki kuma kake so ka ce? Ya tambaya cikin mamaki. Dadi ya ce to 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 to, kishi ya motsa, za a samu ƙane ko? Ismail ya yi dariya ya ce to ba dole ba, ba kishi ba ne Dadi, kuma yanzu mom bata tsufa ba ne da haihuwa. A ina tsufan yake? Yanzu har ta yi tsufan da zai hana ta haihuwa ne? Shekaranta 40 ci, wai shekaranta 45 kacal fa a duniya. A ba Dadi, 45 bata tsufa ba. Ya ce to shi kenan, Allah ya sauke ta lafiya. Sai ya ce amin. Daga haka suka ƙarisa ciki. Mummu na ɗaki kwance a dunkule, ta rufu da bargo. Da sauri ya iso gare ta tare da cewar mom, ya jikin naki? Jin muryan Ismail ya sa ta tashi tam, ta ce na shiga uku, Allah dai ya sa bai faɗa masa ina da ciki ba. Ta yunkura ta tashi zaune ta ce Ismail kai ne? Ai jiki yayi lafiya. Lafiya lau mom, na ji an ce baki ji daɗi ba ne, shine hankali na ya kasa kwanciya na zo na ganki. Ta ce ayya, na samu sauƙi ai. Ya ce ya kuma na ganki a kwance bayan kuma kin ce mini kin samu sauƙi? Ba na san baki yawan bacci rana, yanzu kuma bacci ne, to ai wannan hutu ne kawai. Ya ce shikenan, kin je asibiti ne? Ta ce na je har sun min ƙare ruwa. Ce to Allah ya ƙaro sauƙi. Ta ce amin. Ka shiga ciki ne wurin Rauda ɗin? Ya ce a'a, zuwa na ma kenan, shi yasa na ce ko dai lafiya. Ta ce lafiya ƙalau, yanzu dai ta bar nan ma ta fita. Dama abin da ya kani gida na samo takardun gidan ne, shine na kawo Dadi kuma domin na ga jikin naki. Ta ce kai alhamdulillah, amma an yi nasara. Ina Haule? Tana can na barta za ta ɗora daga aikinsu, za ta musu girki. Haule tana da ƙoƙari da ƙwazo ba kaɗan ba. Mom ta ce shi yasa na zaɓe ta, ai ku je da ita, ita za ta yi komai. Au kai, ni na ma mance fa in tambaye ka, ka san wani Muktar abokinka? Ya ce tare kuka yi karatu a Amurka. Ismail ya ce eh na san shi, ya zo ne? Ta ce ya zo, na ce baka nan. Ya ce to in ce da kai ya zo, har ma ya ga Maimuna ya ce yana so, ya zo sau biyu ma, ya ce zai turo iyayensa. Ismail na jin haka ya yi murna sosai, ya ce amma fa ta yi dace, saurayi ne sosai wallahi, kuma yaro ne yana da nutsuwa sosai. Allah ya sa alkhairi. Dama ya ce shi baya son farar mace sai baka, kuma Maimuna duk da cewa baka ce amma ta haɗu, tana da kyau sosai, kyakkyawa ce, black beauty. Momi ta ce haka ne. Sannan ta ce ina Alhajin? Ismail ya ce na bar shi a falo yana amsa waya. Yana rufe baki sai gashi ya shigo. Don haka Ismail sai ya fita ya nufi ɗakinsa inda matar Sarauda take, ita ɗin ma a kwance take. Ya shiga ya same ta har bacci ya fara ɗaukar ta, don haka tana jin motsin shigowarsa ba, tana ta barci. Ya zauna gefen gado domin baya son tashinta, ya san baccinta baya yin nisa, don mom ta ce yanzu ta bar ɗakin. Zuba mata ido kawai yana kallon ta yana tausaya mata. A ƙarshe ta yi haske sosai, kuma gashi ta ɗan yi jiki kaɗan, fuskan nan nata sai sheƙe take, musamman ma dai fuskar dai. Wayarsa ne ta hau ringin, al'amarin da ya sa ta juyawa kenan, har ma ta ji ringin ɗin mutum, ta ji mutum kusa da ita, ta ɗan tsorata. To amma tana ganin Ismail ne ta yi ajiyar zuciya, domin yana ya yi mata alama da kada ta yi magana domin Hajiya Bilki ce ta kira shi. Yana ɗagawa ta ce masa, Isa, ina fata dai ka ɗauki layin da za a yi mini rijistan ɗin ko? Ka duba mai kyau. Ya ce na ɗauka, kin ga layi ne ma a wajen kuwa, zuwa layi ne ba kaɗan ba, ta iya yiwuwa nan da magariba don mutum kusan 20 ne a gabana. Ba komai, amma fa ina so ka lura da kanka, ka san muna cikin magauta, kada yaran Ismail su ganka su kama ka. Ya ce babu matsala, aikin san ba a barin su shigo wajen mutane, ni ma sai da aka yi satin ɗina sosai a wannan wuri. Ta ce to shikenan, ina jiran ka. Ya ce to sai na zo. Sannan ya katse wayar gami da tsaki, ya ce kai, Allah dai ya kusa raba mu da wannan ƙaddararriyar mata. Sannan ya dubi Raudar wadda ta tashi zaune tana duban sa, ya murmushi ya ce.
Na tashe ki ko? Cikin murmushi ita ma ta ce, na yi mamakin ganin ka, na zata ma ba za ka zo ba har na fidda rai. Ya ce, na jima da zuwa, ina shigowa ne na ga Daɗi zai je masallaci, shine na bi shi muka tafi. Jiki ya warware ko? Ta dan shafi ya dan shafi fuskar ta, ta ce, jiki ya yi sauƙi. Ta miƙe tana ƙoƙarin sauka daga gadon, ce, ina zuwa kuma? Ta ce, zan haɗo maka abinci ne. Kamar kuwa kin san yunwa nake je. Ta ce, dama baka ci komai ba ne? Ya ce, eh, babu abin da na ci, Haule ce take mana aiki, ita kuma tana share ɗakin Nura ne, shi yasa. Ta ce, ok, to bari na kawo maka. Ta sauka ta tafi, jin kaɗan sai ga ta nan ta jero masa kayan abinci. Ya sauko yana ce sai to ki zo mutumin. Ta ce, a ƙoshe nake, ba zan iya cin kuskus ba wallahi. Ga jalof ɗin shi nan ma da aka yi, sai dai farfesun kayan ciki da na ɗan haɗa da taliya. Ɗan wake ma na so a yi mini da manja da yaji, wai aiki ya mata yawa ne yasa bata yi mini ba. Wace ce haka? Wani irin wannan wace mara mutunci ce da za ta yi haka? Ya miƙe yana tambaya. Sai ta riƙe hannun shi tare da cewar, ina za ka? Maimuna, Maimuna ce, Asiya bata nan, ta je garin su ganin gida, sun yi waya wai za su yi mata aure ne, ba za ta da ba. Ka san kuwa aikin gidan nan mutum ɗaya ba zai iya ba, ga Haule tana can gidan Hajiya Bilki. Ya ce, haka ne, na yi zaton ma ta ƙi ne, to yanzu ne na mata rashin mutunci. Bayan ya dawo ya zauna sai ya ce, da kika ambaci ɗan wake sai na tuno da inna, idan na je tana mini ɗan wake da salad da tumatir. Allah sarki, ina su inna da Abba kuwa? Ta ce, suna lafiya lau, duk da dai ba sa zuwa, ni ma ban je ba, na san dai kalau suke, kasancewar dai ka san an ce lafiya ita take buya. Ya ce, to me yasa ma baki son zuwa ne? Ta ce, ka san na musu laifi ne. Ya ce, na me kuwa? Ba na so dai kawai, ba na ce ba na son wannan fuskar ba. Ta sa hannu ta rufe fuskanta, ya murmushi ya ce, fuskan aro ba, ai na kusa rabuwa da ita da yardan Allah. Ta yi dariya ta ce, to Allah ya sa, insha Allahu jira nake na gama ta tiki Hajiya Bilki sai na tafi a mini aiki na, ke ma ki bani sauran labarin, zaki ga yadda za mu ƙare. Nan take suka gama komai. To Allah ya taimaka. Ya ce, amin, amma fa na yi mamakin yadda ka sauya min haka, ban yi zaton za ka samu nutsuwa, zan samu nutsuwa da ke haka ba. Amin, na yi zaton har ma a sauya mini fuska ba za ki aminta da ni har mu zauna daidai ba. Ta ce, ito zan iya yin hakan, dole ne in kyautata maka saboda in samu nutsuwa ne ma, kana matsayin mijina, ina bakanta maka, lallai kuwa zan yi ta loda wa kaina zunubi ne, ka yafe mini kin da na yi maka a baya. Ce, ni babu komai Raudat, baki min komai ba, kin gani komai muƙaddari ne, amma a lokacin da kika tashi hankali na ainun na ji ba daɗi, domin kuwa kin ɗore ne da kin ɗore da min haka, to ba zan samu nutsuwa da zan kammala aikina a gidan Hajiya Bilki ba saboda tunanin ki, sai dai a halin yanzu na samu nutsuwa. Dariya ta yi ta miƙe ta ɗauki kayan nan ta mayar da su, shi kuma sai ya bi ya je wanka ya dawo ya kwanta ɗan ƙailula kafin magariba ya koma, don ya ci alwashi ba zai yi mata rijista yau ba sai ranar Monday, don haka ne ma matarsa yake so ya kaɗaita da ita. Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Gidan Gadara, littafi na 7. Daɗi ne ya shigo falon ɓangaren Momi da tarbi a hannu yana za ce mata, wai ma kin tashi kin yi sallah ko? Ta ce, na yi sallah a zahar, la'asar ce dai ban yi ba. Ya ce, to tashi ki sallah, mutum ya yi ta kwanciya kamar ruwa. Ta miƙe ta shiga toilet domin ɗauro alwala. Bayan ta fito na shimfiɗa abin sallah, shi ko cewa yake, kin ga ɗan malafar uban nan, yaron nan jibi, dube shi dan Allah, yau yaro ɗan malafar uba dan iskanci ko masallaci bai je ba, ya ma kashe wayarsa yana gida. Momi ta yi murmushi ta ce a ranta, kai ma da girman ka ka kasa haƙuri, bare kuma shi da yake ƙaramin yaro mai jini a jika. To ni dai ɗan Hamza ban san nufin maganar nan ba. Ita dai sallar ta kawai ta yi a fili, bata ce masa komai ba. Ismail kuwa shi da Raudar dai sai haɗa sallah kawai suka yi, har ma da magariba da la'asar sannan suka yi. Bayan sun yi wanka lokacin ne zai tafi, ta ce wai za ta kawo masa abincin dare ya ci tukunna. Hakan kuwa ta je ta kawo masa tuwon samambita ne da miyar ɗanyen kuɓewa wadda ta ji busasshen kifi, ya ce ya ƙoshi ya miƙe zai tafi. Baya son tafiya, ya fi so ya kasance da iyalin shi, to amma bisa dole sai dai kawai zai aiwatar da aikin da ke gabansa na kawo ƙarshen zaluncin Hajiya Bilki da sangartaccen ɗanta wato Nura. Bayan ya yi sallama da iyayensa ne ya dawo ya yi sallama da matarsa Rauda, wadda cikin sallaman ne yake ce mata, hakika ke ɗaya ce a wajena tamkar da dubu, domin kina bani kulawan da dole nake kewarki kafin na dawo. Dole kewarki ta dame ni. Murmushi ta yi gami da rufe ido kawai domin ta gane me yake nufi. Ta juya ta kifa kai bisa gado, ya zare jiki ya fice yana dariya yana cewa, na zan ga ranar da zaki daina jin kunya ta Raudat. Hajiya Bilki ta zare ido domin ganin Ismail da ta kira wayarsa a kashi, can sai gashi yayi sallama. Ta yi Masa sannu ya amsa. Ta ce, ni dai har ma na tsorata ganin baka dawo ba. Ya ce, wane kenan? Ta ce, ai na san da wuyar da na sha a da. Mama ta ce, na kira wayar ka a kashe. Ce, ban ma san ta mutu ba ne saboda turereniya da turmutsutsu da aka ringa yi a wurin. Har yanzu ma ban samu na yi rijistan ba wai sai Monday. Ta ce, duk wannan wahala wai da ka sha ba a yi ba? Ya ce, ban samu ba wallahi. A gida ina ga dai ga katin nan na sayo miki na 2,000 ne. Ta ce, to na gode sosai, ina ka samu kuɗi ka cika mini 1,000? Ya ce, a can ne garin damben bin layi na tsinci wani ya yadda naira dubunsa. Ta ce, lallai an yi cikowa. Ta karɓa ta sa layin a layinta. Ya tashi yana faɗin, ina Haule? Ta ce, tana ɗakinta. Ya tashi shi ma ya ce, to bari na je na kwanta, na gaji. Ta ce, abinci fa? Ya ce, a'a, zan yi bacci, na sayi abinci a can na ci tukunna na 500 ɗin nan da kika bani ɗazu. Ta ce, to madalla, an gode. Ya tashi ya nufi ɓangaren Haule yana ta mamaki, wai Hajiyan Gadara ita ce take masa godiya akan abin da ya mata, kuma fa ba saduda za ta yi ba. Shi fa a nasa tunani kamar za ta yi saduda, amma ba haka ba ne. Ko da yake za ta yi ne, ba za ta yi ne da dukkanin haƙƙin mutum da san mutumin da ta san aka kashe ba. Ga ta kullum burinta dai ta ci mutuncin mutum ko kuma ta halaka shi, ita ne kaɗai tamkar ita ta yi musu rannan. Wannan tunanin da Ismail ya yi ne ya ƙara masa harzuƙa shi a kan ta ji yake ya tsane ta matuƙa. Ya ce a fili, ba dai kuɗi ne yake sawa a yi isgilanci da ɗaukar ran mutane ba? To za ki rasa komai a rayuwa, sai mu ga yadda za ki, sai kin dawo talaka mafi ƙasƙanci cikin al'umma. Sannan kuma in ba ki sa'a ba ma hukuma ta damƙe ki, dama ana cike da ita bisa abin da kike. Haule ta ce, kai kuma surutun me kake ne kai kaɗai, sai kawai wani ya je ka ne, ko kuma me kana so ka rufa rusa wa kanka shiri ne? Ya ce, barni Haule, wallahi lamarin matan nan ne wani lokaci mamaki yake bani, domin al'amarin nan nata ya wuce hankali. Haule ta ce, kai dai ka ƙyale ta kawai, akwai ranar ƙin dillanci. Ya ce, haka ne. Yau don haka ina so gobe ki shirya duk yadda za ki kwashe gwalagwalan nan. Ni ma ina so nan da sati ɗaya zan bar gidan nan. Unguwan nan ki yi kuɗin mota zuwa gida, maza ki kai wa Daɗi. Ta ce, insha Allahu. Ta karɓi kuɗin motar nan ta ce masa, ai na ga da sauran aiki, sannan kuma kayan gidan fa? Ya ce, ke dai ba ki da wayo ne, shi za su iya sauyawa su dinga cin shi, za su sayar su ci abinci lokacin da suka jiran mai mayafi zai dawo musu da dukiyarsu da riban da za ta samu. Ke dai ki sa ido. Haule ta tuntsire da dariya ta ce, shikenan, Allah ba da sa'a. Ya ce, amin. Sannan ya fice. Bayan gari da ya waye, Haule ta haɗa duk kayanta ta kulle, sannan ta nufi falon mama ganin gami da addu'ar neman sa'a. Tana shiga sai ta gama mata ce, yauwa, yanzu nake cewa ki zo ki share min ɗaki, ki gyara min ko ina, zan shiga wanka kafin na fito. Haule ta ce, to kenan. Tana bin bayan ta suka shige. Tana shiga ta ga inda gwalagwalan nan suke, ta soma kalla. Har yanzu dai ta ja jakar, jakar na bisa dressing mirror na ɗakin mama. Ko tun ranar da ta ɗauko ta cire ɗan kunne da sarƙan da ta sayar nan take ta sake mayarwa ma'ajiyarsu. Haule kuwa tana buɗewa ta ɗauke ta kai ɗakinta ta ɓoye, ta dawo tana shara kamar sharan take yi, tana ƙara duba wani abu mai daraja ta ɗauka, ba ta samu komai ba sai ta fice abinta. Bayan da mama ta fito daga wanka sai ta fara tsane jikinta tana cewa Haule, ni dai na ce ta yi mini shara kafin na fito amma ba ta yi ba. Kai wannan yarinya, ko da yake kila ma ta tafi banɗaki ne ko nutsuwa take so, to dai bari dai in jira ta ta zo. Ta shirya tsaf ta soma jiran zuwan Haule, amma ko kaɗan bata lura ma da jakar da take ajiye ba, bata nan, bata nan. Tana shiga sabgar gabanta ne kawai. Haule na fitowa kayanta ta sura ta nufi gida gate. Ismail kuwa na kallon ta ta window, da yake windon gidan yana kallon gate ne. Sai bayan da ya san ta fita sannan ya samu nutsuwa yadda ya ga ya tsagaita. Ta waigo ta ɗaga yatsanta babba da alamun well done, aiki yayi. Shi ma ya ɗaga mata game da jinjina mata, ta wuce ta tafi. Wannan kenan har yanzu daga littafin Gidan Gadara, littafin Hajiya Amina Abdullahi Sharaɗa, don jin yadda za ta kasance mu je zuwa. Tana fita kuwa daga gida Alhaji Hamisu ta gani a bakin gate, domin sun riga sun shirya haka da Ismail, dan har ita ma Haule tana gudu ne da gol ɗin nan. Ya buɗe mata mota ta shigo, ya ja ya nufi hanyar gida da ita, yana gode mata wannan ba ƙaramin ƙoƙari da ta yi ba. A cikin wannan irin nishaɗi Ismail ya kwanta yana ta murna har ma da 'yan waƙe-waƙensa na jin daɗi. Tafiya ta yi tafiya tafiya ya juyo an dafa shi, don haka sai ya lif kamar mai bacci. Mama ce da kanta ta ɗaga labule ta ce masa, kai Isa, na ce da Haule ta mini shara a ɗakina ba ta yi ba, kuma na ga bata ɗakinta. Ismail ya yi wufi miƙe cikin alamun ɓacin rai da kaɗuwa da faɗuwar gaba kamar wani da gaske ce bata toilet kuma. Mama ta ce, to bari dai na je na gani.
Ta koma, shi ma fitowa ya bi ta a baya, suka je shashin Haule inda take. Yana isowa ya samu mamar a tsaye tana sallallami. Ganin ta haka ne yasa ya ce, "Tana ciki ko?" Mama ta ce, "Ina take ciki kuwa bayan ma ta gudu?" A a a a Ismail ya ce, "Ta gudu ba?" Cikin razana da kaduwa mama ta ce, "To ni dai ban ganta ba, idan ba guduwa ta yi ba ina ta yi kenan?" Ismail ya ce, "Ba na zaton haka, kin duba ɗakin Nura?" Ta ce, "To gani ne shi ma Nuran baya kula ta ne, ya tsane ta." Ya girgiza kai, ya zai iya jin ta ɗakinsa. Ya ce, "To je ki duba mana, kila ko ya sauya ra'ayi." Ta ce, "To bari na gani." Ya wuce ya bi ta da harara, a ransa yana cewa, "Makirar uwa banza kawai, baki ga komai ba ma tukunna." Fankan fankan ta shige ɗakin Nura ta tura, yana ta bacci, domin ma in ya fara wannan baccin nasa to baya ma tashi sai bayan azahar. Ta kira sunansa, "Nura, Nura." Ya juya cikin jin daɗin baccinsa ya ce, "Menene ne?" Ta ce, "Haule bata shigo ba." Ya ce, "Me za ta yi ana?" Ta ce, "Gani na yi ban ganta ba ne, shi yasa na ce ko tana gurin ka." Ya ce, "A'a, ba tana gunku ba, ku duba mana ko tana waje." Ta ce, "To shi kenan." Ta fita amma hankalinta baya jikinta, gudun kada Nura ya balbale ta da masifa ya ce ta dame shi yana baccin shi, yasa bata yi wani zance ba ta bar gurin. Zama ta yi a falo ta yi shiru tana sauraron shigowar Ismail. Yana shigowa ta ce, "Isa, ni fa tsoron yarinyar nan nake ji, kada ta je ta tona mana asiri." Ismail ya ce, "Ni kuma ba wannan nake ji ba, kada dai ta saci wani abu a gidan nan ta gudu." Hajiya Bilki ta ce, "Eh to kuma dai menene ma za ta ɗauka? Duk satanta da tonon wannan da tonon asiri ai wani abu ne na daban." Ya ce, "Haka ne, Allah dai ya kiyaye." Ta ce, "Amin." Nan fa suka tattauna game da gudun da Haule ta yi. Kwanaki ɗaya babu Haule, kwana 2 babu Haule, kwana 3 babu Haule, babu dalilinta. Mama ta gama jajanta ta haƙura. Duk wannan abu da ake bata san fa an ɗauke mata gwalagwalanta baki ɗaya ba. A zatonta dai suna nan. Ismail yana kwance bayan kamar sati 3 shiru ba Haule, sati 3 dai suka cika, 'yan kuɗin hannunta sun gama ƙarewa. Sannan Ismail na ɗaki a kwance. Hajiya Bilki ta kira sa ta ce tana son ganin shi ya same ta a ɗaki. Ya tashi ya zura kayansa ya fito, yana zuwa ko gaisuwa babu. Ta ce masa, "Ni fa Ismail na gaza haƙuri da maganar mai mayafi. Shin wai ba mu shiga wata na ukun ba ne?" Ya ce, "Yau wata 2 kenan mama." Ta ce, "Ni na fara gajiya domin ko kuɗaɗe na sun fara karanta a wajena." "Haka ne kanto, amma zaki warware ne? Zaki warware ne fa, kin san dai shi mai mayafi ya ce mini idan na so in bi shi, idan kuma na ga hakan ba zai yi ban bari, in kuma zan bi shi ga yadda kasuwancin yake sai in je. Na ce ba zan je ba." "Saboda me?" In ji Hajiya Bilki ta faɗi haka cikin sauri da ɗoki. Ismail ya ce, "Na yi zaton ba za ki so in tafi ba ne." Ta ce, "Don me kake haka? Kawai abu na kuɗi? Ai da ka je a yi komai a gaban idon ka Isa, yanzu ya za a yi, yana ina ne?" Ya ce, "Ina ga yana nan a ƙasar, yau kwanansa 3 da dawowa dai ce min, amma zan masa waya yanzu, in zai yiwu sai na bi shi mu tafi." Ta ce, "Kira shi a waya, kira shi ko buga mishi wayar." Sai to shi kenan. Allah sarki gidan gadara. Kiran daɗin sa ya wato Alhaji Hamisu wadda yake a matsayin mai mayafi mahaifinsa. Ya ɗaga waya ce, "Ga Hajiya za ku yi magana." Dadi ya ce, "To ba ta wayar mana." Ya miƙa mata. Bayan ta karɓa ne ta fara gaishe shi cikin kissa da ladabin mage. Ya amsa mata wadda dama tuntuni ya san kowace mace da nata ladabin, ita dai bata san wane ne shi ba, ko kuma in ce bata san da wa take magana ba. Tana gaishe shi ne ta ce, "Dama ne ce na ce a yi kiranka domin na ji Isa yana cewa wai ka ce idan zaka zai bi ka zaka je da shi a harkan kasuwancin mu a yi komai kan idonsa. To kuma sai gashi ya ƙi, shine na ce gara dai a je da shi ɗin domin ka ga nan gaba shi zai dinga tafiyar min da harkokina, domin na ga yaron nan yana da hankali da amana. Ko kai ma idan ka ga hankalinsa za ka so ka tafi da shi." Alhaji Hamisu ya ce, "Ai ni zan faɗa miki halinsa da hankalinsa. Wannan ba matsala ba ce, gobe sai ya shirya da wuri ya zo mu tafi kawai." Ta ce, "To godiya nake ranka ya daɗe, zan turo shi da wuri." Ya ce, "Yauwa." Yana katse wayar kafin ma ta miƙa mishi. Ismail ya dube ta da kyau ta ce, "Kai baka so ka je ka kai gol ɗin nan ka sayar ne? Ai dole yanzu kuwa za ka je ka kai mini domin zan yi maka kuɗin jirgi ka bi shi." Ismail ya ce, "Sai dai in kai da yake yanzu ya zama dole." Allah sarki. Ta miƙe tare da faɗin, "To bari na ɗauko ɗaya wadda zai kai kuɗin sai ka tafi. Na san dai sai riba ta ninka, in dai aka gama wannan kasuwancin shi kenan riba zai ninku." Tana shiga ɗaki Ismail ya zauna yana tunanin yadda za ta yi idan ta ga babu gwalagwalan nan nata duka. Yana jira ya ji me zai faru.
Nan da ya kasa kunne yana kuma ƙwalalo ido kamar yadda nema ɗan Hamza na kasa na zoma yana domin ganin abin da zai biyo baya. Ai kuwa nan ga ta na ji wani ihu da gashi ta fito a sukwane, hankalinta a tashe, tana zare ido tamkar lallai lamarin ya gagara. Cewa take yi, Isa Haule ta kashe ni, ta tagayyara ni, ta ɗauki jakar gwalagwalai na baki ɗaya. A nan take tana rufe baki sai ta zame ƙasa sumammiya. Ismail ya miƙe daidai lokacin da Nura ma ya jiyo abin da take cewa, shi ma ya fito a razane suka nufi inda take saboda firgici da ɗimuwa. Ne ma ɗan Hamza a nan zan dakata a littafin Gidan Gadara littafin nan, sai dai in sai mu haɗu a littafi na gaba wadda zai iya zama na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. A nan zan ɗan numfasa.